Mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa, tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddarata na Safiya Abdullahi Hukuma. Mun tsaya a inda Sumayya bayan ta yi mafarki na abin tsoro. Bayan sallar asuba ta koma kan kujerarta, bacci ya sure ta. Za mu ɗora. Sallamar Muktar ce ta tashe ta, ta miƙe tana mutsutsuke idanunta. A shirye ya shigo da alama kasuwa za ya fita. Lafiya kuwa kike Sumayya? Wani irin bacci yau kike haka? Sam ban ji motsinki ba. Murmushi ta yi tana gaida shi ba tare da ta amsa masa tambayarsa ba. Ni zan fita, babu wata matsala ko? Ya faɗa kamar yadda ya saba faɗi duk sanda zai fita kasuwa. Kai ta girgiza, babu komai. A dawo lafiya, Allah ya bada sa'a. Amin ya faɗa yana kashe mata idanunsa ɗaya tare da cewa, yau ba rakiya mai sumi? Kai ta kaɗa, kai ma ka sani ba girki na bane, ka kuma san halin Fa'iza sarai. Ranar girkinta ba ta son kowa ya raɓe ka, ko? Kai ya kaɗa, ba ruwana da ita, tunda kafin na santa ke na sani ko? Amma tunda kin ce haka shikenan, sai na dawo. Ya faɗa yana ɗaga mata hannu, kana ya fice. Sai da ya fita da wajen mintuna 5 sannan ta miƙe. Ɗaki ta nufa da nufin shiga. Gab da za ta shiga ɗakin, abin da ya faru jiya ya dawo mata tar a kwanyarta. Tsayawa ta yi jim sannan ta karanto addu'o'i ta shiga. Tsayawa ta yi tana bin kowane lungu da saƙo da kallo. Ba ta ga komai ba, saboda haka ta ɗauki abin da za ta ɗauka ta fito. Ga mamakinta tsakar gida ta tarar da Fa'iza zaune saitin wundon ɗakinta. Kallon juna suka yi, Sumayya ta ɗauke kanta ta nufi banɗaki don yin wanka, yayin da Fa'izan ta bi ta da kallo. Har ta kammala wankan ta koma ɗaki ta shirya ta fito ta shiga kicin don sama wa kanta abin da za ta ci. Fa'izan na zaune, don yawanci idan ranar girkinta ne ba ta bai wa Sumayya abin kari. To da yake ita ɗin ma ba gwanar abincin ba ce, hakan baya ɗaɗa ta da ƙasa. Sai ta haɗa duk abin da ya samu ta ci, shikenan an wuce gurin. Yau ma kamar jiya bacci ya ɗauke ta da wuri. Kamar jiyan dai cikin bacci ta ji ana kiran nata. Tarwai wannan karon. Buɗe idanun nata cikin gigita ta yi. Yau kan siffar macizai take gani tsaye ya mamaye bangon. A'uzu bi kalimatillahi tamma min sharrin ma khalaq. Ta dinga maimaitawa da ƙarfinta har bata san tana ɗaga murya ba, ko kuma ta manta cewa dare ne. Ɓat abin ya ɓace sama ko ƙasa. A bakin ƙofar fita daga ɗakin suka ci karo. Muktar ne yana tsaka da bacci ya dinga jiyo muryarta. Jikinsa ta faɗa, gabanta na tsananin duka, jikinta na rawa. Janye ta yayi zuwa falon suka zauna, gefen kujerar yana tofa mata addu'o'i. Sai da ta samu nutsuwa sannan ya dube ta ba tare da ya tambaye ta me ya faru ba. Mu je ɗaki na ki kwanta a can. Kai ta kaɗa tana zara jikinta daga nashi. Ka je kawai, babu komai, zan iya kwanciya a nan. Mafarki kawai na yi kuma yanzu na yi addu'a. Idanu ya zuba mata sai ta kaɗa kanta tana son gamsar da shi hakan abin da ta faɗa ɗin. Kan dole saboda ya yarda da ita. Ƙarfe 9 na safe tuni ta yi wankanta tana zaune a falo cikin rashin kuzari da tunani barkatai. A haka Muktar ɗin ya tadda ta. Bayan sun gaisa ya samu gefenta ya zauna. Sumayya, me ke damunki? Na tabbata akwai abin da ke damunki. Yanayinki jiya ya tabbatar min da haka. Kada kuma ki soma ce min babu komai. Ƙasa ta yi da kanta don kada ya ga tsoron da ke cikin idonta. Sai da ta saisaita kanta sannan ta ɗago. Ya Muktar, ina zaton akwai maciji a cikin ɗakin nan. Maciji? Ya tambaya cikin mamaki. Kai ta gyaɗa masa, sai ya yi shiru na wasu daƙiƙu. Kana daga bisani ya ajiye jakar da ke hannunsa yana mai miƙewa.
Ina zuwa, ya faɗa yana ficewa. Minti kusan 45 sai gashi ya dawo da wani matashin saurayi, wanda aikinsa shine fidda macizai kowane iri. Ɗakinsa ya buɗe mata ya ce ta shiga ciki ta zauna, tare da kulle ɗakin. Duk abin nan da ake Fa'iza na cikin ɗakinta, tamkar ba ta cikin gidan. Shi da matashin suka shiga cikin ɗakin nata. Duk wani salo da dabara irin tasa da ya gada ta fiddo da macizai ko wani mugun ƙwaro daga bigiransa, babu wanda bai gwada ba. Sai dai ko kusa ko alama babu wani abu da ya yi kama da maciji cikin uwarɗakan. Hayaƙi ya yi kusan kala uku amma shiru babu maciji. Hakan shi ya tabbatar masa babu wani maciji cikin gidan baki ɗaya, ba ma ɗakin ba. Ya ce amma ta sake kula sosai. Idan ta sake ganin wulgawar wani abu nan da kwanaki 3 ta sanar masa za ya dawo. Muktar ya sallame shi ya tafi. Shi ya taimaka mata suka maida suka kintsa ɗakin, suka maida komai muhallinsa. Bai sami fita kasuwa ba sai azahar ya fice. Ita kuma ta nufi bakin famfo ta tara ruwa za ta yi alwalar sallah azahar ɗin. Sai lokacin Fa'iza ta fito, wani kallo ta yi wa Sumayyan kana ta sheƙe da dariya. An tara haram an gyara ɗaki, dama ta yaya za a ji daɗin zama a ciki? Kayan haram ne fa, ha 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 ha, kaɗan ma kenan, ta faɗa tana jan wani shegen tsaki tare da juyawa ta koma ɗakinta. Cikin mamaki take binta da kallo tare da neman tsari cikin zuciyarta. Matar da duk artabun da ake cikin gidan tun safe bata fito ba sai yanzu. Watsar da tunanin ta yi, me yasa ɗakin ta ya tsone mata ido? Ko da yaushe bata da magana sai nashi. Da bata ce Allah ya sawwaƙe ba ta ja bakinta ta yi shiru mana. Ita dai tunda ta riga da ta san cewa ta yi addu'a ko ma meye zai zo ko da ƙaddararta ne sai ya same ta ɗin. Tana kammala sallarta kicin ta wuce ta soma hidimar ɗora girki, saboda yau girkinta ne, ita za ta karɓi Muktar ɗin. Ita kuwa ba ta wasa da ranakun girkinta. Tana kicin ta ga ficewar Fa'iza daga gidan. Sallamar Fadima ce ta ratsa dodon kunnenta. Tana daga kicin ɗin ta amsa mata. Kai tsaye ta nufo kicin ɗin ta leƙo. Murmushi Sumayya ta yi ƙoƙari sannan ta ce, "Au Fadima ce?" Yatsuna fuska ta yi, ta karkace baki ta ce, "Eh ni ce." Ana ta kicin ne ana ta fama? Cikin jin daɗin jin fitowar kyakkyawan furuci yau daga bakin wanda ya jiɓanci Muktar zuwa gare ta, ta ce, "Wallahi kuwa, kin ganmu muna ta fama da sanwa." Bisa ga saɓanin tunaninta sai ta ji ta ce, "A nan dama aka fi kauri ai, a ci a cika mana gida da kashi." Sokawe nan da nan ta tumbatsa. Sosai magana ta ɓata ranta. Cin fuskar tana ganin kullum daɗa gaba yake. Me yayi zafi ne haka? Ba aure ba ne kuma ta bar ɗan uwansu yayi? Tunda a yanzu suna da wadda suke tunanin za ta cika muradinsu. Ai ya ci a ce sun sakar mata mara ta yi fitsari yadda ya kamata. Sai ta sake yin wani murmushi idanunta cikin na Fadiman. Ayya, ai ka yi auren ma ka yi kashi cikin gidan mijinka ma rahama ce. Wasu har yau an rasa wanda zai ɗauke su ya kai su gidansa, ko kashin ma su yi. Sarai ta fahimci magana ta yaɓa mata. A fusace ta ƙarasa shigowa kicin ɗin tana tunkarar Sumayya, kamar za ta kai mata shaƙa. Da uban wa kike? Da wanda ya tsargu, ta faɗa tana buɗe tukunyar miyarta tana juyawa. Wuyanta ta riƙo ta baya, a nutse ta juyo ta sanya hannunta ta zare shi daga wuyan nata, tana nuna ta da yatsa. Kada ki kuskura Fati. Sumayyan ta faɗa kana ta ja tsaki ta juya ta ci gaba da abin da take yi. Baki ta saki galala tana dubanta. Iya tsawon zamanta da su ko kallon banza babu wanda Sumayya ta taɓa yi wa. Duk irin budurin da suke yi tsakiyar kanta. Kafin ta kai ga cewa komai, Fa'iza ta sanyo kai cikin kicin ɗin, tana cewa, "To malama, da kika zo nan kika tsaya kina kalan magana, nan aka aiko ki?" Ta buɗe baki, ta yi da niyyar yin magana, Fa'izan ta tarbe ta. "Kin ga miƙon saƙona, sai ki dawo ku yi ta yin ta, ‘'yar ayi jikar na saba." Waiwayowa Fadiman ta yi, Cikin mamakin kalaman Fa'izar, wacce 'yar ayi jikar na saba ɗin, babarta da ta haife ni ta haifi mijinki Muntari ko innar babarmu? Kin ga duk wanda kika zuba cikinsu? Za ki bani saƙon ko kuwa? Babu yadda ta iya saboda yadda yaya ta jaddada mata saƙon, amma ta sake yarda Fa'iza ba mutunci gare ta ba. Tsaf za ta iya zage su su dukan. Haka ta yi haushin kaza juye kan dami, ta zabga wa Sumayya harara tare da jan doguwar ƙwafa. ‘Yar malamai ba a haifa ba an shanye mana ɗan uwa. Ta faɗi tana shirin ficewa ta bi bayan Fa'izar. Dariya ta yi, au ashe na isa ma. Tana jin maganar kuma ta ɓata haushi tare da mamakin buɗewar bakin Sumayya. Amma haka ta haƙura ta bi bayan Fa'izar. Ƙememe Fa'izan ta hana ta kuɗin motar komawa bayan ta ba ta saƙon. Juyin duniya ta ce ba ta da shi, ai ɗan uwansu bai ba ta ba. Haka nan ba don ta so ba ta shige wajen Sumayya. A lokacin ta gama aikinta tana kan kujera tana gyaran ƙumbarta wato farce. Kuɗin mota na zo ki bani zan koma gida. A nutse ta ɗaga kai ta dube ta. Da na aike ki ina? Fuskarta ta haɗe don kada ta rasa. Ai na san cewa akwai kuɗi gurinki. Wanda kika bani ajiya kenan ɗazu? Sosai take shan mamakin yadda Sumayyan ta zama. Amma babu komai, komai ya kusa zuwa ƙarshe. Saboda haka ta ɗan sassauto. Ba halinki ba ne Sumayya ba fa. Ko 100 ce ki bani za ta kai ni gida. Shiru ta ɗan yi sannan ta ajiye rezan hannunta ta shiga uwarɗakanta ta ɗauko 200 ta miƙa mata. Babu godi bare na gode ta amsa ta juya ta fice. Da kallo ta bi ta sannan ta girgiza kai. Ashe guri suka samu suke ta shanya yadda suka so. Wato sam wani mutumin bai san alkunya ba kenan. Sai ka sauya launi kuke iya zama daidai da shi. Idan banda sun iya saya wa kai reni, ina ita ina Faɗiman, wadda aƙalla ta bata shekara kusan shekara 4 ko 5. Allah ya kyauta ya rufe asiri. Ta faɗa a fili tana ci gaba da abin da take. Lafiya lau yau ta yi barcinta har ta kammala ranakun girkinta ta miƙa wa Muktar ɗin Fa'iza. Kasancewar da safe suke miƙa girki ga wadda za ta karɓa. Ya sanya tana kammala komai ta wanke kanta ta wuce gidan kitso. Nan ƙarshen layinsu ne. Sai da ta fara shiga gidan Maman Nana ta ɗauki Nana saboda tana son su raka ta. Zuwa 11 na rana aka gama mata kitson ta wuce gidansu. A kicin ta tadda innarta ta ɗora sanwar rana. Gidan babu kowa saboda ƙannen nata duk weekend suna zuwa wata islamiyya. Tun 9 na safe sai 5:30 na yamma suke dawowa. Ina fatan lafiya kuke dai ko? Innar ta tambaye ta bayan sun gama gaisawa. Murmushi ta saki ta kada kai, lafiya ƙalau inna. To madalla, haka ake son ji. A ci gaba dai da haƙuri. Zaman aure ko kai kaɗai ne sai ka yi haƙuri, balle kuma da abokiyar zama. Allah ya yi miki albarka. Cikin jin daɗin addu'ar ta ce, amin inna, na gode. Suka ɗan faɗa wata hirar kafin ta ce, wai ni kam inna, ina ya Abakar? Ko leƙo ni fa inna baya yi, ta faɗa cikin shagwaɓa fuska. Yayanku ai yanzu bai ga ta zama ba, ya ɗauko aure. Cikin zumuɗi da murna Sumayya ta ce, Allah innarmu, wace, a ina take? A sai ki jira shi ya zo, kuma wannan, kya ji daga bakinsa. Ta faɗa innar tana miƙewa saboda kasancewar Abubakar ɗan fara a gunta. Tana nan har Abubakar ɗin ya dawo, nan suka sha hirarsu. Sai kusan 6 saura ya ɗauke ta kan babur ɗinsa ya kai ta har ƙofar gidanta. Tai tai ya shigo, ya ƙi, haka ta haƙura. Mukullinta ta sanya ta buɗe ɗakin nata, ta sanya kai za ta shiga. Wani dunƙulelen abu ya tokare ta, tashi ɗaya ta ji wani azababben ɓacin rai ya kama ta. Tsanar ɗakin ta mamaye ta, sai ta koma da baya, ta janyo kujera 'yar tsugunno bakin ƙofar ɗakin ta zauna. Duk da uban tarin gajiyar da ta ɗebo, amma sam ba ta sha'awar shiga ɗakin. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora.
A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku, tare da taimakon Lami Sumayya Murtala, Fa'ida TV.